Shirin sirrin ma'aurata, ga shirin Ciki da Gaskiya akan siyasar Najeriya. Kuna koya sana'a kyauta, matashiya wallahi ba ƙeta. Ana shirin Ana Yi da Kai da jin ra'ayoyin.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ana Yi da Kai. Ga waɗanda suka bibiye mu a makon da ya gabata, mun tattauna da Husaini Gali, wato Baba Art, har ma ya ba da tarihinsa, sannan ya alkawarta cewar wato a wannan makon zai kawo muku yadda wato yanayi da ake ciki musamman a arewacin Najeriya na hali na rashin tsaro, sace-sacen mutane. Ba mu sani ba ko zai zana mana mutum da bindiga ne, sai dai abin da muka gani da ni da ku, dan ni ma ɗan kallo ne. A wannan lokaci zai fara sallama gare ku, sannan mu natsa cikin shirin. Malam Husaini, ga ka ga masu kallo.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To, alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A makon da ya gabata ka faɗa cewar wato ka shirya domin kawo wa masu kallo ko kuma zana musu yanayi da ake ciki musamman na halin rashin tsaro da ake ciki musamman a arewacin Najeriya. To, shi wannan zane da za ka yi a yanzu, irin wannan na sama ne ko kuma irin na ƙasa ne da ake cewa fentin?
So irin zanen da na shirya zan yi, zane ne wanda zan yi shi fentin.
Na'am.
Abin da ya sa na zaɓi na yi fentin saboda kowace kala tana magana, kowace kala tana da yare.
Na'am. Na'am.
So akwai gurin da in ka yi amfani da kala, dama wannan kala tana representing abu wanda yake kaza.
Na'am.
Saboda haka zai wahala a ce ka zana abu black and white kuma colours ɗin su representing abin da ake so a yi bayani a kai.
Na'am.
So wannan shine dalilin da ya sa zan yi zane da kala.
To, shikenan. A yanzu ka shirya tsaf?
In sha Allah.
To, da me da me ake buƙata idan mutum zai yi zane?
So akwai shi abun nan surface da za ka yi zane.
Na'am, me kenan?
Za ka zaɓa gurin da za ka yi zane ko cardboard paper ko canvas ko ceiling ko anything dai da za ka iya zane a kan shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
So wannan shine abu na farko. Sai colours, sai brushes, sai kuma ita kalar taka oil base ce ko kuma water base ce.
Na'am.
Idan oil one ce, to kana buƙatar kamar kalanzir da irin su linseed oil waɗanda za ka yi mixing ka wanke brushes ɗinka da su. Idan kuma water in kana ma cikin aikin, yauwa, saboda kala tana buƙatar mixing da sauransu, yes.
Bayan ka kammala aiki ko kana cikin aikin ma, saboda za ka ɗauko waccan ka sa wannan.
So idan kuma water base ne, za ka yi amfani da ruwa wajen mixing ɗin kala da kuma wanke brushes ɗinka in za ka canza wata kalar.
To, yanzu wace kala za ka yi amfani da ita?
Zan yi amfani da acrylic.
To, ga wani abu a tsaye irin abin da muke ɗaukar hoto da shi, da kuma wani abu kamar allo. Shi wannan ya sunansa, sannan kuma abin da aka ɗora shi ma ya sunansa?
So shi wannan abun da aka ɗora shi sunan shi easel.
Na'am.
Shi ne yake supporting a surface da za ka yi zane a kai.
Na'am.
Wannan kuma sunan shi canvas.
Na'am.
Yadi ne wanda ake mounting nashi a jikin katako. A yi zane in an so a sa frame, in ba a so ba ma haka kawai ana iya hanging nasa a jikin gini da katakon.
Da katakon? A haka ake haɗa shi.
A yi hanging nasa, yes.
To, yanzu masu kallo sai ku tattaro mu taru mu haɗa hankalinmu a nan mu ga abin da za a tattara mana. Amma kafin wannan za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo sai mu ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
Ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku.
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, Malam Husaini Baba Art, da mu da masu kallo yanzu mun zuba maka ido sai yadda kai da mu.
So masha Allah.
Na'am.
Zan iya farawa?
Eh, bismillah. Amma ka san kana yi ina tambayar ka kana mana bayani ko?
Haka ne.
Yanzu wannan da ka buɗe menene?
Wannan ita ce acrylic.
Na'am?
Acrylic.
Wanda ake haɗa da ruwan kenan.
Wacce ake haɗawa da ruwa.
Na'am.
Ita ce kalan da za mu yi zane da ita.
Na'am.
Su kuma waɗannan menene? Na ga waɗansu tsinkaye kamar jagira-jagira, kamar abin yin saka kwalli-kwalli haka.
So waɗannan su ne brushes da ake zane da su, ake painting.
Na'am. Na'am. Amma idan ina yi ina tambayar ka, ba zan dame ka ba ko?
Ba matsala.
To, saboda masu kallo ka san za su ce ga wani abu da aka zana, menene wancan? Eh.
Wannan sketching ne nake yi na.
Amma kamar idon mutum nake hangowa.
Tabbas.
Amma ba ni ba ne ko?
Ba kai ba ne.
Yanzu nan daji ne ko kuwa kake son ka zana mana ko kuwa dai? Na ga dai kamar mutum an riƙe bakinsa.
So tabbas wannan zanen ba daji a ciki.
Eh?
Ba daji a ciki.
Ba daji ma gaba ɗaya.
Illustration ne, yes.
Eh.
Na kammala, in Allah ya yarda zan yi bayani cikakke a kai.
To masha Allah.
In sha Allahu.
Yanzu kamar gida nawa kenan wato za ka yi? Na ga dai kamar gida ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ko?
Yes.
Ko ma ya haura haka?
Wannan?
Eh.
So kowanne gida da bayaninsa, eh, da akwai bayanin da ya ƙunsa.
Kowanne da abin da bayanin da yake ƙunshe da shi. Eh.
Ƙwarai da gaske.
Na'am. Amma kamar har da ƙauye da birni kuma. Akwai gidan gargajiya irin namu.
Eh.
Sannan kuma akwai na 'yan gayu.
Wannan gaskiya ne.
Irin na su 'yar tsohuwa. Eh.
Wannan shi ba gida ba ne, makaranta ce.
Oh, makaranta ce?
Eh. Irin gini ne namu na makarantu, yes.
Eh, gashi nan rufin ma irin na makaranta. Eh, ai har na tuna da makarantar abun nan. Na'am. To yanzu wannan shine mataki na farko kenan?
Wannan shine mataki na farko, sketching kenan.
An kammala mataki na farko? Shi me ake kiran wannan haka yanzu idan an kammala shi?
Shine ake kira sketch.
Sketch. Eh, sketch da turanci kenan.
Za ka yi zane, yes. Eh, eh, zane.
Wato zanen farko. Yanzu kala nawa za ka yi amfani da ita a nan?
So zan yi amfani da kaloli waɗanda ba zan iya lissafa su ba.
A yanzu haka?
Sai in na yi, yes.
To, wannan shine mataki na farko.
Shine mataki na farko.
To, masha Allah, mu je gaba. Wato ita wannan kalar ruwa ake zuba mata, in dai za a yi amfani da ita sai an zuba mata ruwa.
Sai an sa ruwa saboda in tayi kauri yanayin yanda za ka yi aikin nata ba zai ma daɗi ba.
Na'am. Yanzu idan na fahimce ka, ba dama a fara amfani da ja sai an fara amfani da zanen farko. Sannan kaga ba za a iya fara amfani da na uku ba. Dole dole matakin na yadda yake dai dole haka za a bi shi.
Eh, haka yake.
Na'am.
Sosai. Yana da kyau duk kalar da ka ɗauko, in dai har ka san inda za ka ajiye ta, to ya zamana ka gama da ita.
Eh. Eh, kowacce akwai wadda dole ita ce ta farko. Ba za ta shiga, ba za ka iya fara a matsayin ta biyu ko ta uku ba.
Yauwa. Exactly.
Na'am.
Dole sai ka sa ta a mahallinta.
Na'am. Yanzu dai muna kan kala ta uku.
Eh, kala ta uku.
Na'am.
Abin da ya sa kowanne guri Kowace kala akwai ma'anarta.
Akwai ma'anarta. Akwai bayanin da take ɗauke da shi.
Eh, saboda haka yauwa akwai bayanin da take ɗauke da shi.
Na'am.
In an taƙaita kalolin, to ko da zanen ya ba da ma'ana, to za ka ga kalar in har aka yi bayanin me zanen yake magana, sai ka ga kuma kalar da aka sa ba ta dace yauwa in ba da ita aka yi amfani ba za ta zama ba ta dace da saƙon da ake so a isar ba.
Eh. Za ka ga an samu abin da ake so. Na'am.
Shi dama kusan wannan zanen da nake sunan shi abstract.
Na'am.
Zane ne wanda za ka gan shi mai rikitarwa.
Eh, sai an ma bayaninsa.
Yauwa sometimes in dai ba bayanin shi aka yi ba, in dai ba bayani aka yi a kan shi ba, to zai wahala mutum ya fahimta.
Ka gani yanzu dai ka fara rikitar da ni ina jin ai. Mutum ya iya fahimta. Na'am.
Kuma sometimes ma idan artist za su yi abun nan, za su yi judging akan aiki, sun fi regarding ɗin shi fiye da irin waɗancan realistic zane da ake yi. Saboda su waɗannan suna tattare da hikimomi da wasu abubuwa waɗanda sai da aka zauna aka yi tunani kafin a yi su.
Na'am.
Fiye da wanda za ka ga an zana ma mutum ya fita sosai.
Eh.
So inda za a kasa a kasuwar zane, sai ka ga an ɗauki wannan wanda kake ganin kamar ba komai ba ne.
Eh, wannan sai ya fi kasuwa. To ai ko ni nan yanzun nan ma ai in muka gama ciniki ina jin zan yi.
To shi kenan, muna godiya.
Eh. Yanzu aikin ja ya ƙare.
Aikin ja ya ƙare.
Na'am. Yanzu sai wacce kenan?
Sai fari za mu yi amfani da shi.
Fari. Na'am. To masu kallo, yanzu dai fari za a yi amfani da shi a launi na huɗu kenan ko?
Yes.
Na'am. Yanzu kowacce da ma'anarta, da akwai saƙon da take son a isar.
Kowacce da ma'anarta. Akwai saƙon da take ɗauke da shi.
Na'am. To shi wannan saka wannan launin da ake yi, dannawa ake yi ne ko kuwa dai kawai shafawa ake yi?
Na'am.
Kar a je in aka ɗora nan yayi yawa nan yayi kaɗan.
So shi kansa riƙe brush akwai yanda ake riƙe shi da kuma yanda ake jansa.
Akwai yanayin yadda ake yin sa. Na'am. Ka gani yanzu idan zan yi shi sai in riƙe shi kamar alƙalami.
In har ya kasance abu yana da problem wajen riƙewa idan dai ba a kula ba, ta yanda za ka ga brush ɗin zai yi saurin lalacewa.
Eh. Na'am.
In ya zamana kana kakkarta shi a tsaye, to gashin zai mimmiƙe, sai ka ga akwai gurin da in ka zo kana aikin ga yanda kake so yayi ba zai ba saboda ya tattashi.
Eh. Ba zai maka abin da kake so ba.
Eh.
Na'am.
So ana so in ka tashi jansa, ko da kamar da ƙarfi kake yin sa, amma ya zamana ka san me kake yi.
Na'am. Kaga yanzu da mu da masu kallo gaba ɗaya kai muke kallo. Eh, to ai yanzu sai yadda kai da mu, sai inda ka kai mu.
In sha Allahu za mu yi bayani cikakke akan wannan zane da muke yi.
Na'am. Ana yi kuma yana bushewa.
Shine ya sa za ka ga yanzu mafi yawanci masu zane sun zaɓi wannan kalar fiye da sauran kaloli.
Na'am. Saboda ita tana da saurin bushewa.
Saboda ita tana da saurin bushewa.
Masha Allah.
Ba kamar waccan da ake zanen mutum da ita ba.
Na'am.
Ita sai kai wata ma kana aiki ba ka gama ba.
Ba a gama ba. Yanzu idan zaka zana ni zaka iya ɗaukar wata.
Ko sati 2. In dai da waccan kalar za a yi ba oil, inda oil kala za a yi.
Eh, amma ita wato ta fi kyau kenan?
Yauwa.
Na'am.
Ana samun abu sosai. Ita ma wannan tana da kyau.
Eh.
Amma in dai za ka zana zanen mutum da yake akwai detail da ake buƙata a fitar.
Eh.
So ana buƙatar ka yi, zai fi kyautuwa ka yi amfani da oil kala musamman a ce zanen babba ne.
Na'am.
Idan ƙarami ne ita ma wannan ɗin ana yi da ita.
Mm.
Sai dai kuma in za ka yi babba ne sai ka ga saboda saurin bushewar da take yi ba lallai ka samu abin da kake buƙata irin yadda ya kamata ba.
Eh. Eh.
Wato har da baƙi a ciki.
Har da baƙi.
Na'am.
Shi ma yana da nashi ma'anar.
Eh. Ai ni nan na zata bindiga ce.
Za ta iya zama bindiga.
Eh?
Za ta iya zama bindiga.
Oh to, na gani daidai kenan. Wato kala ta farko ko in ce launi na farko shi yake nuna abin da za ka fitar a farko, saboda na ga kana ta yi kana ɓoye ta, amma tana fitar da yanayin tsarin da ka fitar tun a farko.
Na'am. Eh, ita waccan an yi amfani da ita ne kusan for sketch.
Eh. Eh.
So dama in an tashin dole za a ɓatar da ita, shi yasa ba a so a yi amfani da kala mai duhu wacce za ta yi wahalar yauwa, za ta yi wahalar ɓuya.
Me wadda za ta wadda za ta ƙi ɓata. Shi wato wannan zanen shine irin mai rikitar wannan, sai dai ka gama za ka yi mana bayani dalla-dalla a kansa.
Shine abstract. Shine abstract.
Na'am.
Yanzu saura mataki na nawa kenan a ƙarasa?
Yanzu saura in na yi covering ko ina da kala, saura finishing kuma.
Eh. Na'am. Shine na ƙarshe kenan.
Shine mataki na ƙarshe.
Na'am. Wato kowace mota ma launinta daban.
Gaskiya ne. To wannan mataki na biyu kenan.
Na'am.
Saura finishing.
Eh, wannan shine mataki na ƙarshe?
Na biyu.
Oh, na biyu.
Eh, Mataki na farko shine sketch.
Oh, duk wancan a mataki na farko ake? Eh, wannan shine na biyu.
Mataki na biyu wannan shine. Sai kuma final touches da za a yi.
Yanzu saura na uku. Na'am, to muna sauraro, oh, muna kallon ka mu da masu kallo gaba ɗaya.
Yanzu daga wanda za ka yi shi kenan an kammala.
Insha Allah.
Duk bayanai za su fita.
Duk bayanai za su fita.
Na'am. Yanzu bayan ka kammala wannan, an gama da wannan gidan kenan?
Eh, kusan haka.
Eh.
Kawai dai zan ɗan sa kala mai duhu domin ɗan kwalin kan nata ya ƙara fita.
Oh, mace ce ma?
Eh.
To. Ai na zata hula ce. Oh, ɗaurin ɗan kwalin ne can sama kenan.
Eh.
Na'am. Ƙila 'yar makaranta ce.
Zai iya kasancewa haka.
An gama da gidan farko.
An gama da nan.
Na'am.
Ai kusan an gama aiki ma, shine main topic ɗin.
Eh?
Shine main topic ɗin.
Eh.
So sauran kawai suna ɗan ƙarin bayani ne akan
Suna ɗan ƙarin bayani, na'am. Wannan shine saƙon na farko.
Na farko ba.
To motar da mutane a ciki?
Akwai mutane a ciki.
Eh?
Akwai mutane a ciki.
Eh, amma ba a ganin su. Tunda tana nesa.
Ba a ganin su. Tana nesa.
Eh.
Alhamdulillah.
Na'am. Yanzu an kammala kenan.
An kammala.
Na'am. To masu kallo, yanzu tunda an kammala, ga 'yar tsohuwa da Khadija Ahmad duk mun zuba masa ido gaba ɗayan mu muna kallon sa, mun tattara nutsuwan mu. Yanzu zai zo ya mana bayani dalla-dalla abinda wannan zane ya ƙunsa. To, a Baba Art, ina ganin haka masu kallo suna kallon mu sosai. Eh? To, yanzu za ka yi mana bayani dalla-dalla. Ni dai na ga dai mota, ga bindiga, ga wani nan kamar ɗan bindiga ne, ga makaranta kuma ga gida, ga bishiya, ga kuma wata an rufe mata fuska, kuma kamar har da tambarin Arewa. To, yanzu dai za ka yi mana bayani dalla-dalla abinda wannan zane ya ƙunsa da kuma abubuwan da suke cikinsa.
Gaskiya ne. Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda na faɗa satin da ya gabata, na ce abin da ya faɗo raina shine na yi zane akan wani abu wanda ya shafi halin da Arewa suke ciki a yau.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Hakan ce ta sa na tattare duk wasu bayanai da wasu abubuwa waɗanda suke faruwa a cikin wannan zanen.
Mm. Mm.
Duk da cewa wasu da yawa za su ce, "A'a, to ya na ga abubuwa jefi-jefi, me suke nufi?"
Eh. Na'am.
So shi haka Tsarin zanen yake. Shi yasa ake kiran shi abstract.
Eh, shi wannan da kake Na'am.
Saboda abu ɗaya ne, in aka zana abu ɗaya zai iya representing abubuwa guda 10.
Na'am.
So haka tsarin aikin yake.
Na'am.
So sunan wannan zane da na yi shine irin halin da Arewa ta shiga ko ta faɗa ciki ko take ciki a yau.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kasancewar abin da kowa ne ya sani, mun tsinci kanmu a cikin wani yanayi wanda yake baƙo, wanda ba mu san shi ba, jarabta Allah ya kawo mana shi a yankinmu na Arewa cikin ƙasar Najeriya.
Eh. Na'am. Na'am.
Yaro ƙarami in ka tare shi ya san duk abubuwan da suke faruwa a yanzu.
Na'am. To yanzu a dunƙule nan me ya ƙunsa?
So shine abin da ya ƙunsa wannan shine irin halin da muke ciki na Arewa na rashin tsaro da irin hali na kidnapping da sace-sace da ya yawa na yara.
Na'am.
In ka kalla nan, wannan ɓangaren gashi nan na yi background na ja, sannan na yi tambarin Arewa, na zana ta, na yi mata fenti da black.
Eh. Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
Sanin kowa tambarin Arewa green ne.
Eh.
Abin da ya sa tambarin Arewa ya zama green saboda zaman lafiya da kwanciyar hankali da muke da ita a arewaci.
Na'am.
Sai gashi Allah da ikonsa mun tsinci kanmu a wani yanayi na damuwa da baƙin ciki da alhini da duk wasu abubuwa na damuwa.
Shi yasa ka yi shi a baƙi.
So shi yasa background ɗin ya zama red, saboda shi red yana nuna rashin jin daɗi da takaici da alhini da duk wani abu mara daɗi.
Ko zubar da jini. Na'am.
Shine abin da red color yake representing.
Na'am.
So haka ita kanta Arewan yanayin darajarta da irin kwanciyar hankalinta da irin zaman lafiyan da yake cikinta da irin nutsuwan da 'yan Arewa suke samu yanzu ya canja, an samu saɓanin haka.
Na'am.
Wannan shine dalilin da yasa na yi zana shi da black.
Ka yi shi a baƙi. Na'am.
Sannan nan idan mun duba za mu ga yarinya ce haka, fuskar yarinya ce, an sa baki, an sa hannu an rufe bakinta, gashi tana kuka.
An sa hannu rufe bakinta kar ta yi ihu. Na'am.
So irin halin da muka tsinci kanmu na sace-sacen yara, a ɗauke su, ka nemi yaro ya fito, ka neme shi. Sometimes za ga yaro ma makaranta ya tafi, za ka neme shi ka rasa, a ce wai an ɗauke shi ana neman sa kwana 3, kwana kaza da sauransu. Wani kuma a ƙofar gidansu ma ko daga gida zai fito a aike shi wani waje sai ka neme shi ka rasa.
Na'am.
So wannan shine dalilin da yasa na yi zanen makaranta yake representing irin insecurity da muka samu da rashin kwanciyar hankali. Za ka tura yaro makaranta baka tsira ba, hankalinka bai kwanta ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Haka unguwa a layi ma sai ka rasa, a'a wai sai ka ji an ce yaro ai yanzu nan ya fito an neme shi an rasa.
Na'am.
So wannan shine yasa na yi wannan illustration ɗin na zanen gidaje saboda yana faruwa, yara za ka ga a unguwa ma an neme su an rasa.
Na'am. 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 Na'am.
So abu na uku, wayannan motocin da kuke gani yana faruwa yanzu akwai hanyoyin da za ku ga ana maɗar abu wayannan hanyoyin.
Eh.
Mutum zai shirya zai tafi ɗaurin aure ko kuma a'a zai tafi wani guri wanda yake na neman halaliyarsa ne, sai ka ga an tsare mutum, an zo an yi kidnapping mutum.
Na'am. Na'am.
So wayannan motocin suna representing irin insecurity da muka samu a hanyoyinmu, waɗanda da yawa ma wani kai inviting nashi ka ce ya je ɗaurin auren wani a gari kaza cewa zai ba zai je ba saboda yana gudun abin da zai iya faruwa.
Na'am. Na'am.
So wannan kuma kusan su ne kaka gida, wannan shine yake representing na kidnappers.
Na'am.
Shi yasa da na tashi sai na sa shi a tsakiya, ban kai shi gefe ba.
Eh, tunda shi ne gaba ɗaya ko ina ya shafa.
Shine overall ko ina ya shiga ya fita.
Eh.
Da irin kuma cutarwar da suke yi wa mutane idan an kama ka, gashi nan dai wannan rufe bakin ba wai yana representing kawai a rufe wa mutum baki ba. Za a iya cutar da kai, za a iya maka kaza, za a iya ma duk wani abu wanda ya shafi a takurawa rayuwarka saboda a cimma wani buri wanda yake ba na halaliya ba.
Na'am, yana representing. Na'am. Na'am.
So wannan shine abin da zane na ya ƙunsa a taƙaice.
Ga kuma 'yar bindiga bindiga ko?
So wayannan duk makamansu ne waɗanda suke barazana da su, tunda sometimes in an kama mutum ma ana iya harba bindiga a tabbatarwa da mutane cewa za a iya kashe shi idan ba a samu ko ba a biya fansarsa ba. Wani lokacin a'a za a biya fansar ma, amma sai kaga kuma at the end of the day an kashe ma mutumin.
Na'am. To masu kallon mu, kun gani kamar yadda ya yi bayani, ga zane da aka yi a gabanmu, a gabanku, muna gani kuna gani, a tun daga farko har ƙarshe, ga kuma mutane nan da dai haka abin yake fangalalan ba komai a jiki, yanzu kuma ga bayanai nan sun tattara a jiki. To a wannan lokaci wane kira za ka yi ga matasa a wajen ganin sun ba da himma akan irin baiwa ta ƙirƙira ko kuma samar da wani abu makamancin irin wannan da ma sauran abubuwan da suke danganci ƙirƙira domin ci gaban kansu da ma ƙasa baki ɗaya?
So kirana ga matasa a yanzu, kiran ba zai tsaya akan matasa kaɗai ba, zai shafi iyaye su kansu.
Na'am.
Saboda haka kawai mutum baya miƙewa sai da support.
Na'am.
Kiran da zan yi shine har ga Allah A yanayin yadda muke ciki a yanzu, na yanayin yadda ƙasa ta zama, ƙarancin aiki da sauransu, dole mu farka. Musamman ma waɗanda za ka ga sun tashi daga gida wanda yake ba gida na gata ba. Dole mutum ya yi wa kansa gata, iyayensa su taya shi yi masa gata ta ɓangaren a sa mutum a kan wani system ko kuma wata sana'a ko kuma wani abu wanda aka fahimci cewa yana da fikira, yana da hazaƙa a kan shi. A yi ƙoƙari iya ko yaya aka fahimci yaro yana da wata baiwa wacce ko da shi bai gano yana da ita ba, da zarar iyaye sun farga, to su yi ƙoƙari su ga sun ɗora wannan yaron nasa akan wannan baiwar da yake da ita.
Na'am.
Ba don komai ba, saboda kada iyaye su ga cewa a'a, su suna da wani zaɓi nasu, ga abin da yaron su ya taso da shi, su ce za su canza masa ra'ayi. Ta iya yiwuwa a kai shi wannan ɓangaren ya zama na cewa kuma ba shi da baiwa akan wannan field ɗin da ake so lallai sai ya yi shi.
Na'am.
Wannan shine kira na ga iyaye.
Na'am.
So kira na ga kuma matasa shine, in aka ce matasa an bar level na yarinta kenan. Duk mutumin da ya taso Allah ya bashi sana'a, kar ya dinga kallon ta wani.
Na'am.
Ya yi ƙoƙari ya riƙe tashi da daraja da mutunci. Sannan ya yi ƙoƙari ya yarda cewa wannan sana'ar tasa ita ce gatansa, kuma ya yi haƙuri da irin yanda matsaloli da ƙalubale na sana'ar tasa take ciki.
Na'am.
Wata rana insha Allahu zai samu sauyi.
Na'am.
Wannan shine kira na ga matasa.
To a wannan aiki da kake yi, shin ka taɓa samun wani tallafi daga ɓangaren gwamnati na ganin musamman yanzu yadda kai wannan bayani ga abin da yake ciki, irin a ce gwamnati ta tallafa maka ko ta kira ka ta taimake ka da wani ko kayan aiki ko wani abu, ko kuma ka yi wani abu domin a hukumance haka?
Gaskiyar lamari, ban taɓa tsintar kaina a wani fage ko kuma wani yanayi wanda zan ce na samu contact da gwamnati ta fuskar tallafi akan harkar da nake yi. Na sani dai na taso.
To baka buƙata ne ko kuwa?
Eh to, ba za a ce ba a buƙata ba. Kawai dai the only thing, ka san shi nema a yanzu ni a yanda na fuskanta, duk irin yanda ka yi ƙoƙari kaga ka yi wani abu, yanzu yanayi yanda ya zama sai kana da kusan godfather a yanayin yanda rayuwa ta zamo.
To baka taɓa nema ba ne? Me kenan?
Ubangida ko kuma wani wanda zai tsaya ma wajen cimma wani buri naka, wanda zai taya ka.
Wato wannan ya sa hakan wato baka kai ga cimma matsaya ko kuma mataki na isar da ko kuma samun wani tallafi daga gwamnati ba kenan.
Gaskiya zai iya zama haka.
Na'am.
Zai iya zama haka.
To wane kira kake a hukumance, tunda batu ake yi a matashiya, gashi dai ana iya kallon mu, kuma na tabbatar akwai mutane waɗanda suke mahukunta da masu hannu da shuni wajen ganin sun tallafi ire-iren ku masu baiwa ta ƙirƙira da kuma samar da ci gaba.
So gaskiya ni kira na ga gwamnati da kuma waɗanda suke da hali ma in general kenan.
Na'am.
Kusan matasa su ne ƙashin bayan duk wata al'umma. Saboda matasa za ka samu a irin wannan yanayin kusan su ne ma jigo na rayuwa.
Na'am.
Saboda za ka samu inda aka ce mutum matashi ne yana fita yana nema, maybe ko yana taimakawa iyayensa ko yana taimakawa ƙannensa. To saboda haka akwai buƙatar rayuwar matasa ta inganta.
Na'am.
Kiran da zan yi ga gwamnati ko kuma irin waɗanda suke majiɓinta al'amura ko kuma waɗanda suke da shi ko hannu da shuni, su yi ƙoƙari su ga suna tallafawa ko kuma suna supporting duk wani wanda yake da wata baiwa.
Na'am. Na'am.
Saboda idan ka tallafawa wanda yake da wani baiwa a rayuwa ta ɓangaren aiki ko wani abu na fikira, in sha Allahu a jikinsa sai ka ga wasu mutane sun raɓe shi.
Wato zai taimaka wajen rage zaman
Aƙalla zai taimaka wa mutane da dama waɗanda za ka ga through wannan sai ka ga matasa ma an waye gari basa buƙatar gwamnati ta ba su aiki.
Na'am. To a wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallon mu, ba mamaki nan gaba idan ko shugaban ƙasa an ce ka zana hotonsa sai mu ƙara gayyato ka.
To ba laifi, Allah ya lamunce, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
To amin amin, sai ka sallama ga masu kallo.
So masu kallo, ina miƙo saƙon godiya ta a gare ku da kuma wannan gida mai albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka sa, Allah ya ƙaro ci gaba, ya albarkaci ma'aikatan gida, ya ɗaukaka sa.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, shirin Ana Yi da Kai kenan wanda muka tattauna da Hussaini Gali wato Baba Art. Kun gani yadda ya zana hoto mai ɗauke da bayanai iri-iri, ga gida, ga makaranta, unguwa ma guda duka a cikin a waje ɗaya, har da kuma dukkanin gasu nan dai.
Sai ku tara mako mai zuwa idan Allah ya kama domin kallon wato bako ko bakuwa ko kuma kila ma kan titi za mu je domin tattauna da al'umma akan halin da suke ciki. A madadin wanda muka tattauna da shi Husaini Gali wato Baba Art, sai waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, Khadija Ahmad Tahir, Ahmad Murtala Ibrahim, sai Amina Tahir Muhammad Riswa. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, in Allah ya yarda. Bisalam.
Ba ƙeta ana shirin ana yi da kai da jin ra'ayoyin jama'a.